Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen dangane da wasu al'amura da suke faruwa a kan al'amarin da ya shafi ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A halin yanzu mai sauraro za ka ji wasu batutuwa masu muhimmanci dangane da ci gaban ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mai sauraro ka sani mutane da yawa suna yabawa wannan ƙungiya ta AES bisa irin yadda take ba da gudunmawa a waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu muddin babu ƙungiyar AES, to a halin yanzu waɗannan ƙasashe ba za su samu ci gaba ba, sakamakon yadda mutane da yawa suka bayyana cewa a halin yanzu duk wani ci gaba da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, to wannan ƙungiya ta AES ita ce take ba da gudunmawa 100% ake samun wannan ci gaba, wanda mutane da yawa sun yaba wa wannan ƙungiya bisa irin namijin ƙoƙarin da take wajen kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. A yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, dole za ka yi farin ciki idan har aka ce maka wannan ƙungiya ta ƙara samun ci gaba. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin domin ka tsaya ka saurara, domin za ka ji halin da ake ciki yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Shirin zai ɗora daga Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, inda 'yan majalisar dokokin ƙasashen Afirka ta Yamma suka fara zaman majalisar wato karo na shida, a inda suke duba barazanar da mulkin dimokuraɗiyya ke fuskanta a ƙasashen ECOWAS bayan ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kujerun wakilai daga ƙasashen guda uku na Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso sun kasance fayau a daidai lokacin da Majalisar Dokokin Ƙungiyar Ƙasashen ECOWAS ɗin ta fara zama a Abuja. Shekaru 25 da kafa Majalisar Dokokin, dimokuraɗiyyar ta zama sandar doka ke fuskantar barazana. Wannan sai batun makomar dimokuraɗiyyar ɗaukan hankalin 'yan majalisar daga ƙasashe 13 da suke tattaunawa domin manufa. Barazanar da mulkin dimokuraɗiyya ke fuskanta a ƙasashen Afirka ta Yamma dai babban al'amari ne. Sanata Ali Ndume ɗan majalisar dokokin ƙungiyar ECOWAS ɗin ne daga Najeriya.
Muna iya ƙoƙarinmu don su 'yan uwanmu ne, musamman ma na Nijar da sauransu, dukan ma 'yan uwanmu ne. Suna ganin akan rabuwa da ɗan uwa gara ma a zauna tare ana cece kuce. To dama ya kamata a bada dama a yi cece kuce ɗin ne kamar a ɗauki tsatsawan abinan kamar na saka musu takunkumi da sauransu da yasa suka ma fice daga cikin wato community ɗin.
To sai dai Dr. Umar Tore Shugaban hukumar ƙungiyar ECOWAS ɗin na mai bayyana tabbacin cewa bai ga abin ɗaga hankali ba.
The position of ECOWAS is that the separation of the three countries.
Ya ce matsayin ƙungiyar ECOWAS shine ci gaba da ɗaukan matakai na samun bunƙasa ƙungiyar da mulkin dimokuraɗiyya. Amma ficewar waɗannan ƙasashe guda uku ba zai kawo wani cikas ba ga al'ummin yankin.
On the population.
Tun da farko shugabar majalisar dokokin ƙungiyar ECOWAS ɗin Maimunatu Ibrahima ta ce nasarorin da suka samu ya nuna buƙatar ci gaba da ƙara ƙaimi na samun yankin Afirka ta Yamma mai cike da haɗin kai da bunƙasuwar dangantaka. To amma wane tasiri majalisar dokokin ƙungiyar ECOWAS za ta iya yi a daidai wannan lokaci? Dr. Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Ni dai ina ga zuwa yanzu, bisa ga dukkan alamu, waɗannan ƙasashe ba su da niyyar canza ra'ayinsu na ficewa daga ECOWAS. A irin wannan rabuwa babu daɗi. Duka ƙasashen nan suna da muhimmanci da fannin tattalin arziki. Su ma kansu waɗannan ƙasashe su ma za su samu cikas, musamman ta fannonin tsaro da kuma tattalin arziki. Duk da yake ECOWAS ta duk abin da ya kamata ta yi a kata bata cimma ruwa ba, to ina ga babban matakin da ya kamata kawai ta ɗauka shine ta sa musu ido.
'Yan majalisar dai suna tunanin sake bullo da wasu sabbin hanyoyi da samar da wata sabuwar ƙofa ta lallashi da shawo kai ga waɗannan ƙasashe.
To idan muka je jamhuriyar Nijar, kwanaki bayan da ƙananan 'yan kasuwa suka gudanar da zanga-zanga akan yadda wato jami'an kwastam ke karɓe masu 'yan canji da suka yi ƙorafin yana hana musu gudanar da kasuwancinsu a jihar Tawa. A yanzu ƙananan 'yan kasuwa sun ce suna fatan wannan wato fafutuka da suka yi ya fara tasiri wajen ba su damar gudanar da harkokinsu ba tare da shamaki ba. Daga Tawa ɗin ga wakilinmu Isuhu Mamman da ƙarin bayani.
Al'umma, musamman 'yan kasuwa, na yawaita nuna yatsa ga jami'an dangane da yawan kawo-kawo akan tituna, abin da ya kai 'yan ƙasar nuna bacin ransu ta hanyar fitowa akan titunan ƙasar. To shin wai ko me ke faruwa? Alhaji Bakala Sule, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa, na cewa.
Abin da ga faruwa, akwai wasu 'yan kasuwa da zanta cin kasuwanni nan na kukun da sarwa su cin kasuwa. To an samu matsalar rashin fahimtar juna tsakanin su da jami'an tsaro na bisa hayya. Da sha wanda ya yi da mota da waje ka ta daban ma ka san bai ci gobe da an ka auna ta. Shi mai sarasa dan karto guda ko ɗaya biyu ya zo ya siye suwa. Kaga sha'anin takarar au ba shahe shi ba. Kaga kenan aka samu rashin fahimtar juna, suka kai koke ga gwamnatin da shi na wakilin gwamnati nan ya sa musu hannu ga irin matsalar suka cikin ta. Ba zanga-zanga ta an kai ba, yadda wasu mutane su son su yada su ce a tawa ta yi zanga-zanga akan ba su shugaban kasa, wannan ba shi na ba. Matsala ta aka samu tsakanin 'yan kasuwa da jami'an tsaro. Duk wanda ya wannan abu da shi manufa ta ya aje abin can bai samu haka nan.
To bisa ga dukkan alamu kuma wannan takon saƙon ya fi shafuwar ƙananan 'yan kasuwa ne waɗanda ke nuna tura fa ta kai bango bisa ga korafin da suke yi na takura musu. To shin wai kowace irin takura ce suke samu har ya kai su ga ɗaukar wannan matakin? Ga dai wasu daga cikinsu.
Kaya na wani gishiri, wani wasu ruwan sanyi, wasu menene, kaya daban-daban. Yanzu mun ka zo wurin duwan sai talibin kaya masu muhimmanci, sai ce mutane to wa'anga kaya ko mota gaba ɗaya sai a yi mai shika 50 ko shika 100 ka cama. Akwai satin da mun ka ba da shika 40 40 dan dai mu a samu mu huce mu ta kasuwa, saboda wasu bashi na sun ka ɗauko a jiran su su kawo balas a nan naka sota muku sayan kayan gaba wani wuri muka tare su. Matsi yayi yawa, mu ba mu yarda da ƙa'idar kasa mu ka ce mun baka jika 100 ko jika 200 dan mi zan zo kasuwa kilo 30 cikin Tawa mun gashi kuma kuɗin gaba su kai inda aka son su kai.
Dan gulgule muka yi dan karkara muka raka mu kai kasuwa da dan tarmusu mu na ruwan sanyi. Ya a ce sai mu ba da kuɗi. A ta yi haka nan da ka hana muka mu samu dala mu ci da ɗiyan mu. Ta yi haka nan.
Bisa ga dukkan alamu kuma matakin gabatar da korafin ya faɗa kunnan da suke buƙata. To ko a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Alhaji Bakala Sule ya ce su kan buƙatar su ta biya.
Ta biya tunda an zamana tare da magabatansu an tattauna kuma a dibin mahita.
To sai dai kuma ga Alhaji Halla Muhammadu, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwar na jihar, ya ce.
Yanzu a takamaimai ba a gane, sai dai in an ga yadda abin ya yi, tunda so da waya sai a yi magana kuma daga baya sai kenan. Yanzu dai tabbacin abin sai an ga yadda abin ya kasance, sa'annan za a yi gane abin ya yi ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko ba ta biya ba, sai dai an ga yadda abin ya fara.
A yanzu dai a iya cewa jama'a na cin moriyar faɗar albarkacin baki a kan titunan ƙasar, ɓacin ransu ga wasu hukumomin yankunan su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka Dangane da waɗannan labaran da ka saurara. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, wanne fata za ka yi dangane da lamarin da yake faruwa a halin yanzu na ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso? Haka zalika, me za ka ce dangane da ƙungiyar AES, wadda a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa wannan ƙungiya ita ce take abin bajinta wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe? Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu, amin summa amin, ya kuma kare mana ƙasashenmu daga wani sharri da shuwagabanninmu gaba ɗaya, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.